أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. لا إله إلا الله شاهد. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. اللهم هينا عليها وأمتنا عليها وانفعنا بها عند الشدائد والحاجات لها ربنا يا الله. اللهم حينا سعداء وأمتنا شهداء ولا تخالف بنا عن طريق الهدى رب العالمين يا الله. الفاتحة كما إياك نستعين. استقيم عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا عبيدك وأبناء عبيدك وأبناء إمائك، ناصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين، لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين، ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب، ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا، من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى، من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا، وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك، وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Allah ya mana muwafaka. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم. لتبلون، akwai shadda akan nuni da fataha wanda ake buƙatuwa zuwa ka kai ga yin gunna, ka tsaya jan alif ɗaya. Latublawunna.
Sannan ka koma da baya akwai ba wacce ake buƙatuwa zuwa kai kalkala a kanta. Latublawunna. Sannan da lamin da aka soma da shi da lami na tsakiya duk ba a ƙibanta su. La za ka ce, ba za ka ce lo ba, a'a, la. Latublawunna fi madda ja'iza munfasila. Amwalikum, amwalikum, wannan alif ja baya buƙatuwa zuwa ka ja shi jan da ya wuce jan alif da amwalikum kawai. Sannan amwalikum ga mimi nan an sukuni, ma'ana an ɗauri ko ka ce an jazama, duk ka iya faɗa haka. Wato gawo kuma ya gabace shi, to za ka yi wannan mimin al-izhar, shi ake cewa da shi al-izharul mim, wanda shi wannan wau da ya zo to ya bambanta da idan ba wau ne ya zo a wajen ba. Da wau da ha, kamar yadda mai Shaɗibi ke faɗa, shine ashaddu izharan, mafi ƙarfafa izhari. Amwalikum wa anfusikum, ma'ana sai an ji na goga minjayen a baki na fito. Amwalikum kum wa anfusikum, ba zan wuce kawai in ce amwalikum wa anfusikum ba, a'a. Sannan anfusikum akwai al-ikhfa, saboda gafa nan tana daga cikin huruful ikhfa wanda aka saba ji su za sana kan za da sha sun kai sama dutse yanzu fi to gafi nan dukan ba zaliman. Sannan anfusikum wanda ya gabata ga mimi ga wa an faɗa. Wala tasma'unna, nan ma akwai gunna, shi ma gabata an faɗa. Min allazina an faɗe shi jiya, ba za ka ce min allazina ba, min allazina kawai. Zina shi ma haka yake. Haka na utu, nan kuma akwai madda almaddul badli a wajen al'imamu Warsh, wajen Hafsu dai ka biya utu kawai ka wuce. Utul kitaba ba zai a ce utul kitaba, sai dai ka ce utul kitaba kawai. Min qablikum, min nan ma gashi nan za ka yi ikhfa'i saboda abin da yake ya zo na daga harufan na ta qad qabli, nan ma ya gabata an yi bayanin sa. Kum nan ma an bayani. Wa min allazina ashraku, ku madda ja'iza munfasila. Idan madda ta zo a ƙarshen kalma tana zamowa ja'iza munfasila, ko a farkon kalma ja'iza munfasila. In ku ta zo a tsakiyar kalma tana zama wajiba muttasila. In ku ta zo kuma shadda da fataha suka zo tana zama maddul lazim, kamar yadda duka an biya cikin Hidayatul Mustafid. Azan kathira, ikhfa saboda ga wani a wajen azan kathira, haka yake ko azan kamar yadda na faɗa ko ga kaula. Sannan sun za da sha sun ƙarsa muku duk da yanzu dafi kam ja da sha sun ga kafin na aiko, saboda ga kuma tanwini da dama ko zo a nuni sakina ko kuma a tanwini ko kathira kathira a wajen al-imam Warsh tarqiq ra kathira ra tafkhim ra a wajen al-imam Hafs. Wa in tasbiru wa tattaqu, tasbiru ba buƙatar zuwa jansa da yawa, ga alif nan da alifin sukuni a kansa, ba a buƙata ka ja da yawa. Wa tattaqu shi ma ba buƙata ka ja da yawa. Da za ka zo ka ce wa tattaqu sai a ce sai ka taho. Ina fata an gane. Sai dai wa tattaqu, ko ba za ka zo ka ce wa tattaqu, a'a, sai dai wa tattaqu, haka za ka biya tauqifiyya. Fa inna zalika min azmi lumur a wajen al-imam Warsh, min azmi al-umur a wajen al-imam Hafs, min azmi al-umur wajen al-imam Hafs, kamar yadda aka ji ya biya ko an biya, kamar yadda aka biya yanzu haka. Da fatan Allah ya mana muwafaka, Allah ya dace da mu. Sai al-imam Hafs. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن. In dai ka bi ibara da na faɗa yanzu za ka ina biyo ina biya za ka ji abubuwan suna fitowa. Yau. ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب، ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب.
تسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا. Zan tsaya da madda, to jan alif ɗaya zan tsaya, ba zan ce sai na cika ta ba. In zan da wuce shine zan kawo madda su. Wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. آمين. الله الله من موافقة. الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام أتمان الأكملان المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
اللهم علمنا من لدنك علما نافعا.
آمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. صلى عليه. قال تعالى لتبلون. Kamar da ya gabata jiya aka ji duk da yanayi da aka tashi, amma dai an samu sauƙi har aka ci gaba. Ubangiji subhanahu wataala yana zantar da mu bayanai inda aka kwana: fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qabl. Su waɗannan da suke taimaka ba daɗi ɗin nan, idan ba su gasgata ga sha'aninka ba, to sun yi wa manzanni waɗanda yake sun gabace ka, waɗanda waɗannan manzannin sun zo bil bayyinat, kamar suhufi Ibrahim wa Musa, waɗanda aka yi musu bayanin shi nan Allah, amma suka sauka. An ji yadda aka sha fama da Namarudu zamanin Annabi Ibrahim. Haka na wa zubur, da littattafai irin su Linjila da Attaura, duk an ji yadda aka sha fama da waɗanda suka gabata. Wal kitabil munir, haka na da littattafai waɗanda suke su ma dai sun shafi bayanin Attaura da Linjila, ko kuma ka ce zubur wanda suka shafi wa'azi, kamar irin su Zabura Annabi Dawud, da kuma kitabul munir, littafin da ya dinga haska hanya, kamar irin su Zabura, su Linjila da makamantansu. To su ma yanzu ga shiga su da littafin da aka kunshe dukkan littattafai, shine littafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ba su kai ga miƙa wuya ba, sai dai kuma wanda Allah ya sanya ya kai ga haka. Amma dai wa man nasru illa min indillah, taimako bai zama ba sai daga Ubangiji. Sai gashi kuma faqad nasarahu, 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 ya taimake shi, ya taimake shi, ya taimake shi. Yau ga Makka ta zama kuma in banda hailala ba abin da kake ji a ciki. Kullum sai dai ka ji ana ta ɗaukar kalmar Allah. In kana shiga za ka ji kunzumin jama'a, wannan ta fita, wannan ta shiga, wannan ta fita, wannan ta shiga. Abin da zai baka mamaki, ba daga ƙasar Hijaz waɗannan mutanen suke ba, a'a, ba daga Jaziratul Arab suke ba, a'a, dukkan ƙarat, ma'ana dukkan yankokin da na duniya guda bakwai, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da jama'a wajen, kuma sai sun fito duk nisan kilomita sun zo Makka. Mamaki da wannan baiwa, jinjina ga wannan baiwa, godiya ga Allah ga wannan baiwa. Daga nan Kano za ka tashi ka je Makka, za ka yi awa 4 da 'yan mintuna, haka ne? Kakka manta wani daga inda zai fito sai ya awa 8 ko ya awa 12 ko ya ninka haka sannan zai zo. Haka suke towa, ba sa ganin nisan, saboda mai shauki, saboda mai yadda, saboda mai Allah ya zaɓa, kuma Allah ya taimaki manzan Allah sosai. Har gobe kuma na jama'a, kaka ɗauka mutumin da iyaye ya gama wai ya ajiye, a'a, sai ka ga ɗansa Allah Allah yake, ko ba haka ba? Kai ba ma mutum ya je ba, wanda ya je ya tafi ma sai ka ji taya shi murna yake, yana addu'a, yana mana gaisuwa, dan mai shauki ga wannan waje. Allah ya daɗa Annabi dubun daraja. Saboda haka sai kuma aka ja hankalin mu akan ita duniya ba madawwamiya ba ce. Ma'ana in kai kyakkyawa ma za ka koma ga sha'anin Allah, in kai mummuna ma, Allah kiyashe mu, mutum zai koma ga sha'anin Ubangiji. Shine aka ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowanne numfashi sai ta ɗanɗani mai almaut, mutuwa. Kamar da jiya aka yi ta kawo misalai yadda sababanta suke zuwa da hanyoyin ta yadda suke zuwa, kuma kowa da yadda mutuwa takan zo masa. Sai dai mutum ya tsaya ya iya insa, ya kyautata niyyarsa tsakaninsa da Ubangiji. Wani ya sujada sai ya tafi, wani na jan tasbaha sai ya tafi, wani na karatun Alƙur'ani sai ya tafi.
Wani sai kaga kuma yana sallah sai ya tafi. Wani kuma sai kaga halin da zai tafi ba mai kyau ba, Allah ya kiyashe. Wani ya jiya ya tafi, wani ba jiya ya tafi. Ba kasan dai yaushe za ta zo muku, wala ta tikum illa bagta. To babban abin da ake fata kuma cika da kalmar shahada. Allah ba mu ikon cika da kalmar shahada. Wanda idan mutum ya kyautata ta to ya samu. Kamar yadda na faɗa jiya, bayani ya gabata, yana daga cikin abin da ke sababa cika da kalmar shahada shine salamatu sadr. Salamatu sadr ma'ana ƙirjin ka ya zama lafiya lau da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka nufin cuta ga wani, to ya kusata kuma Allah ya baka cika da wannan kalma cikin sauƙi. Dalili saboda zuwan sahabi da ya taho Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin sahabin ya zo sai ce yanzu dan aljanna zai zo nan, yanzu dan aljanna zai zo nan. Saboda haka shi kuma wannan bawan Allah ya zo ya tafi, sahabi ya sake bin sa gida, yana ta kula da me yake yi har za a ce aikin aljanna. Ina ta sai adan sa yayi kwanakin da zai ɗaya biyu uku, ya ce shi har ya tashi ma ya tafi gida. Suka zo masa rakiya, ya ce shi fa ba ya zo fa dan ya ga wani abu nasa ba, jiya ya ce yanzu dan aljanna zai zo nan, kai me kake yi ne? In ce a an banda abubuwan da aka ce a ba shi baya yin wasu abubuwa ma ya daɗa da yawa. Ya juya ya tafi, ce ya san dai yana da wani abu ɗaya, baya kwanta da wani a zuciya. Nan zai bacci ce tukuna ma tukun. Ko an ɗauko wani ina nishi na wani ya gan shi ce tukuna ma tukuna. Eh, kaga wato abu ya kai inda ya kai, Allah ya sauke. Ahuwa ake, an gane, wali afu wali safu. Kuma ahuwa ka soma ta tun daga matarka, ƴaƴanka, ka samu ka kulle, musamman a ce ɗanka ka kulle amma ba ka yi masa magana, a kai ta addu'a Allah ya kintsa maka su. Haka na matanka kai ta addu'a Allah ya kintsa maka su. Haka na maƙotanka, haka na jama'arka. Ya zama mutane su ne suke jin kunyarka saboda kyakkyawan halinka. Daga sun ganka sai ma su dinga tunanin kasi wani abu. Ya zama da wani zai maka wani abu to sai dai mutane ma su fansa a kanka. In ya faɗi wani abu a ce a kai ne dai, kai dai ka gyatta, amma shi wannan an san shi. Yawa to haka haluluwa da kyakkyawan hali tada wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an aiko ni dan na nuna muku kyakkyawan hali. Bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wannan shine zaman duniyar lafiya. Wannan shine zaman lafiya kai na duniya, an gane? Wato idan ana yin wannan to duniya sai ta zauna lafiya. Shi ne aka ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko qudwatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Allah ya datar da mu. To sannan aka yi nuni cewa za a cika wa kowa daga abin da yake sun aikata ranar gobe alkiyama. Shine wa'adu da wa'idu. In an ce wancan wa'ad za a baku aljanna, wa'id kuma wuta, Allah kiyaye mu. Kowa ya zo sai kuma ya zama ga aikinsa ya fito. Shine ake cewa kowa ya zage dantse ya kyautata, domin an je can babu binni, abin da kai shine zai ta fitowa. Idan kai sai kuma ka dinga qad manna Allahu alaina wa qana azaba samu inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barur rahim. To haka ake fatan Allah ya sa haka. To shine kuma aka yi maka yabo, duk wanda aka nesanta shi daga wutar jahannama ɗin nan, wannan ya rabauta. In kana so ka ɗan ga misali yadda take, ka tafi inda ake kunna wuta, masu sana'a, ka ga yadda wuta take ci. Ka tafi ɗabaka nasu, ka duba ta mai ƙosai, ka wuce ta masu gidan biredi, ka wuce ta masu gidan rodi, ka wuce can ka tafi Kainji, ko ka je ka ga yadda dutse yake amai ya fashe. Kamar dutsen na Goron Dutse, kawai sai dai ga ya ba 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 kawai ta kamar kogi ya zama wuta, wuta ta zigi ta biyo hanya tana gudu. Haka take a dajin Allah ta'ala. Ta haɗu da kogi, kogin ya tafasa, ita ma ta buga, ai ta bugawa. Can kuma sai Allah ya bata iko ya ce ta ƙame. In ta ƙame kuma a saman dutsen sai kuma ka ga gwalagwalai sun fito. Amma da yake nasara hatsabibi ne, in tana yi sai tafi da abin ɗaukan hoto yana kallo. In ta taho ta taho, wadda ta cimma ta lankwame, wanda kuma ya sa'a ya ɗau hoto don a bashi kuɗi ya kai a bashi kuɗi. Shi ba gudu yake ba, shi bahasi yake, wana research yake, bincike yake. An gane mu kuma in mun gani sai mu ga me aya daga me ayoyin Allah. Domin da ba dan sun je sun ɗauko mana ba sai dai a tafiya a littafi ba za ka gani ba. Shi kuma wannan binciken da suke yana taimaka ka daɗa gasgata abin da Allah yake faɗa. Domin duk maganganun da Ubangiji yake kai baka gansu baka ji su ba, amma su can sai suka je suka ɗauko maka saƙon sai gashi. Na taɓa faɗa, na taɓa wata hikaya ta wata baƙar balbela. In ka tambaye baƙar balbela ban san ta ba ko ban ganta ba. Tun zamanin Shehu Ɗan Fodiyo aka wata hikaya akan baƙar balbela. Amma ina ta bincike sai intanet sai ga wani dajin Allah ta'ala sai ga balbela ja.
Sai ga balbela baka, sai ga balbela fara. A wacce ka sani kai guda ɗaya ka sani, ga su can a dajin Allah tili shi ya san abasa. Kaga ta ina sai ka bincike. Allah ya samu dace. Saboda haka wanda aka yi masa wannan an bashi, kuma ita duniya ba komai bace illa rayuwa ce ta jin daɗi wacce za ta kau. Shine aka ce a nan magwaji ne, idan mutum ya zama ya bi kyakkyawan aiki to ya ji daɗin, amma jin daɗin na bin Allah. Amma in ya ji daɗin, jin daɗin na sabo kuma, to wannan ya ninka kansa aiki. Allah ya kiyaye. Saboda qul man harrama zinata Allahi allati ko akhraja li ibadihi wat tayyibati qul hiya lil ladzina amanu. Ka gani? Saboda haka tun a nan duniya in ka samu ka ce ka gode, kulu wa sharabu hani'a, ku gode, in kun haka sai kuma Allah ya daɗa muku. To shine sai aka sake kuma janyo hankalin mu akan wani abu wanda shi ma idan ka gan shi to ka fawwala wa Allah. Shine aka ce la tublawunna fi amwalikum, nan ne ko? Da sannan ji Ubangiji za a jarrabe ku cikin sha'anin dukiyoyin nan naku. An gane? Shine aka ce menene jarraba? Shine fil fara'id, a cikin abin da yake farilla. Kana da kuɗi 40,000 sai a ce a kawo 1,000. Ai kaga sai kai da gaske, sai da imani sai ka miƙa, ko ba haka? Kana da miliyan 40 sai a ce kawo miliyan 1. Kana da biliyan 40 sai aka ce kawo biliyan 1. Biliyan 1 sai ga ta yi yawa, ko ba haka ba? Sai ka ji mutum yana tawilin ta, to ya manta Allah ya bashi biliyan 39, Allah ya ce kawo ɗaya. Amma sai mutum ya zama yana jin ƙyashin ya ba da ɗaya. A'udhu billahi, Allah kiyaye. Ya bashi 40,000 ya ce kawo ɗaya, sai mutum yake ganin anya ya ba da ɗayan, a kashe ɗan ya shiga. An gane? Mutum ya tsaya, in ka miƙa ka cinye. Aka ce kuma za a iya jarraba ku cikin dukiyarku kamar amfanin gona, wani lokaci ku kai ga samu, wani lokaci wata ja'iha kuma ta auka masa. Wani ce, malam, bana na samu buhu 6 fa a gona, ce ba a samu ba, ce a wata damuna kuma ta zo, malam, ce na samu buhu 18. Kaga in ka ɗauka buhu 18 ya so mu samu, sai kuma zai samu buhu 6, me zai gani? Zai ce wata ja'iha ta auka masa. Wani wanda tafiya mai da shi, shi yana noma, ice malam, wani lokaci an gama noman kakkaf, amfanin ya kai kakkaf, kawai da asuba sai wasu ƙananan halittu suka sauka akan abincin, kafin yamma duk sun lalata shi, sai zama ba abin da za a ɗiba na amfani. Kaga ja'iha ta auka mata, Allah ya kiyaye. Wani lokaci shi kuma da kansa ya sake faɗa, sai ce wani lokaci sai suke wani aikin gona suka yi, ice da ya samu amfani sai da ya biya maka, ya biya babarsa maka, ya biya ɗansa maka, ya biya waye nasa maka, kuma da amfanin gona yana nan aji. To wani lokaci haka abin yake, wani balukum bi sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Ala ayyi halin dai mutum ya imani cewa abin da ya zo masa a kasuwa mai daɗi Allah ne, ba daɗi Allah ne, sai fawwala wa Allah ya addu'a kuma Allah zai mai masa. Kada ya faɗi maganganu wanda haka suke ba daɗi. Allah ya gyatta mu. Wa anfusikum, haka na ga sha'anin kawukan, yau kai ne gobe ba kai ba, sai kuma ga wasu abubuwa sun shigo maka. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba, da sannu kuma za ku dinga ji daga wannan da yake an ba su littafi, ma'ana da Yahudu Nasara. Ba za su baku ba ku musulmi, za su yi ta faɗa muku maganganu kamar yadda aka yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min qablikum, wanda suke ya gabace ku. Wa min alladhina ashraku, haka na ga wanda yake sun haɗa shirku billah, wato mushrikan nan na Makka. To me za ku dinga ji? Shine azan cutatarwa, azan cutatarwa, maganganu ba daɗi a taɓa muku, kathira masu yawa. Har yanzu kuma ane har gobe a duniya waɗanda suke ba musulmin ba sai ga suna takalar musulmi. Wani lokaci ma har ta kai ga taɓa mutuntakan mai gidanmu, duk suna yi, ko ba haka ba? Haka na kuma a ɓoye za ga suna ta yin abubuwan da za ga gashi ne ana ta nunawa a takalmi, a sa sunan Allah, a sa sunan ma'aiki, haka abubuwa. Ni ma na buɗe na ga wata alewa, ita kuma alewa in ka sha sai a takarda kuma kaji dan wata lalata, a takarda kuma aka sa sunan ma'aiki. Kaga in ka sha alewa ai sai cillar da aman zaka yi. Dan nan zaka dinga gane su, wato ƙiyayya su dai, ƙiyayya su. Kuma har yanzu sun ƙi sallama cewa kaga wannan ƙiyayya da suke samun kansu, musuluncin ya zama kuma ɗagawa yake. Maimakon su sallama da ikon Allah, ba su sallama ba. Allah ya sauke. To in kun ga wannan, to ga magani. Kai in ka ga wannan an matsa maka, a kasuwa kake, a hanyar ilimi kake, a hanyar ofis kake, to ga magani. In kana so fa ka ɓulle. Eh, domin suna cewa lan tazuqal majda hatta talqa sabra. Baya yiwuwa ka zama babba sai kai haƙuri. Haƙurin kuma ya iya zo maka mai daɗi, ya iya zo maka mafi yawancinsa ba da daɗi. Ana taɓa ka kana danne, ana taɓa, sai kuma Allah ya ta ɗaga ka, ka ta sama. Amma sai dai kaga zaka cuta a haƙƙinsa, ka yi magana. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara Wal munafiqina waghluz alaihim, a kausasa musu. Nan ba magana ai haƙuri a taka, an gane. A gidanka ka ga ba daidai ka tsawatar, a kasuwa ka ga ba daidai ka tsawatar, a mu'amala ga ba daidai ka tsawatar, sai kuma a ci gaba da tafiya haka ake. Saboda wani abu in ka bar shi haka to kuma sai zama ya cuce ka, ya cuci wanda ka ƙyale shi haka. Bisa dole ɗanka sai da ladabi, matarka sai da ladabi, haka ƴan ƙannanka da ƴan uwanka dole sai da ladabi. Ladabi kuma yana zuwa hissu, yana iya zuwa ma'anu. Ta iya zuwa maka ladabi na duka, ta iya zuwa kuma maka ladabi na ma'ana. Ka saba kullum kana samun sa, kana samun sa, sai ka zo baka gan shi ba, ka sake zuwa baka gan shi ba, ka sake sai ka ji ba daɗi, sai ka zaci da ka zo ne sai kai masa wani abu ba daɗi, sai ka gyatta wannan abin, kaga ta fuskar ma'ana ke gyatta ka, shi bai ce maka ƙala ba ta fuskar ma'ana. To suna zuwa abubuwa da yawa. Saboda haka wa in tasbiru, ga magani, in har kun yi haƙuri, ma'ana ku yi haƙurin abin da yake ya zo muku, kamar yadda aka yi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma ga yadda haƙurin ya bulle. In ka duba a duniyar musulunci ko a duniya ma gaba ɗaya, ba wata jama'a da take haɗuwa da yawu ɗaya da shugabanci ɗaya, ma'ana suna bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a je Ka'aba ɗaya, a duba gabas ɗin gabas ce, ba wanda yake canza wata gabas ɗin, sosai kuma jama'a musulmi. Wannan kuma a yau a duniya yau waɗanda suke ba musulmin ba wato muni ba sa son wannan. Su sun fi son ya zama su ne suke da wata fawa da ita suke faɗa ake ji ake bi. Amma suka ji ga shugaba guda ɗaya wanda yake da wannan, to wani abin yana damun su. Wani ba Allah ke cewa ne hasawa suke cewa wasu ba su ga mai iya siyasa kamar ma'aiki ba, saboda wai shi wannan jan hankalin da kowa ya tafi wajensa, to wai ai siyasa ihisa ne ya ja mutane suka tafi wajensa. Su ba su gano cewa wahayi ne ba, ko sun gano cewa wahayi ne to hasada ta sa ta lulluɓe wannan. To amma dai ko ba komai iya mu'amala, ai fasasa bi zakal khalqa lina wa shiddatan, wani abu ne tausasa, wani abu ya kausasa, wa amala sa'adatan, haka sausawa ma ya ajiye alayhi salatu mashi a tafi aje a yaki a sa kwarkwani. To in dai an yi haƙurin wa tattaku, kuka ɗauki Ubangiji, ma'ana kuka yi aikin Allah da manzansa, fa inna zalika, sai dai kaiwa ga yin haka ko min azmil umur, yana daga cikin manya-manyan al'amura. Za ku samu nasara, za ku samu muwafaqa, za ku samu yabo. Allah ka ba mu, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya datar da mu. Alhamdulillah. A'udhu.